أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV mai tarin albarka, inda muke ɗauke da ci gaban shirin na Almahdiyul Muntazar. Tare da mu kamar kullum akwai shehin malami Sheikh Yusuf Judi. Allah ta'ala ya ba malam daman halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallonmu, idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun samu tambayoyi da yawa, wanda insha Allahu idan kuka kasance tare da mu za ku ji me muke ɗauke da shi a cikin wannan shiri namu na yau. Kafin haka nan insha Allahu sai a dakace mu insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Insha Allahu kafin in koma wajen malam akwai sanarwa kamar haka. Gobe idan Allah ta'ala ya kai mana rai, daidai ƙarfe 1:30 agogon Nigeria da Niger, akwai shiri na musamman abin da ya shafi yau Arfa da kuma abin da ya shafi Idi da kuma Sadul Abuwa insha Allahu. Kenan sai a kasance tare da wannan gidan TV daidai ƙarfe 1:30 na Nijar da Najeriya insha Allahu. To akar makalla, kasantuwar wancan sati mun samu tambayoyi waɗanda suna da alaƙa ne da sanin Ahlul Baiti alaihi salam, wanda ta kai waɗansu sun kasa bambance tsakanin ma'asumi da kuma Ahlul Baiti alaihi salam. To malam, insha Allah muna so a ƙara mana haske ta yadda masu kallon mu ba za su yi ta maido mu baya ba a cikin bahasin mu. Bismillah ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
وآل محمد وعجل فرجه.
Malam Mustapha, kamar yadda ka yi ishara a zaman da ya gabata, an samu tambayoyi, wa kazalika bayan zama ɗin ma waɗanda suka bar tambayoyin da kuma waɗanda suka tutturo da tambayoyin, za ka ga dai duka za mu ce mafi yawansu suna kewayawa ne akan ma'anar Ahlul Baiti alaihimussalam.
Na'am. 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 Ahlul Baiti, na'am. Na'am.
Wanda idan muka yi la'akari da bahasin da muke yi a wannan shiri ɗin, mun kawo hadisin Sakalaini ne saboda mu tabbatar da cewa akwai lazimi ne a wannan zamanin a samu wani daga cikin tsatson Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya sifantu da sifofin Alkur'ani.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alqur'ani, na'am.
Wannan shine babban hadafin da ya sa muka kawo hadisin Thaqalaini. Me yasa muka zo da shi?
Na'am.
Saboda ya zama shimfiɗa ta tabbatar da cewa lallai akwai Imam Mahdi alaihi salam a wannan zamanin.
Na'am. Alaihi salam.
Wannan yasa bayan mun yi wannan shimfiɗa mun kai ga wannan natija, lazimi ne a kowane zamani ya zama akwai tsatson manzon Allah wanda ake riƙo da shi, kuma riƙo da shi shine abin da zai ba mutum garanti da tabbacin akan yana siratal mustaqim.
Na'am. Mustaqim, na'am.
Kuma wannan tsatson na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sifanta da dukan sifofin Alkur'ani. Wannan yasa muka yi tambaya cewa idan haka ne, wanne ne daga cikin tsatson Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake ɗauke da sifofin Alkur'ani wanda yake a wannan zamani?
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan zamani, na'am.
Muka ce da'awa, ba ina cewa wai yanzu na tabbatar ba cewa wai ɗan Imam Hassan al-Askari shine mahadin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani ba.
Na'am. Askari, na'am. Alaihi.
Lala, da'awa na yi, na ce mu Abinda muka yi imani da shi, Imam Mahdi alaihi salam shine limamin wannan zamanin, shine wannan jinin manzan Allah da ya siffanta da sifofin Alkur'ani.
Na'am. Alaihi salam. Wannan zamani. Na'am. Na'am.
Kuma wannan Mahadi ɗin ba wani ba ne face ɗan Imam Hassan al-Askari.
Hassan al-Askari. Na'am.
Wannan ya sa muka zo muka fara bahasi cewa da gaske Imam Hassan al-Askari yana da ɗa ko baya da ɗa.
Ɗa. Na'am, ko baya da. Na'am.
Saboda kun ce ɗan Imam Hassan al-Askari ne, awwalan a farkon al'amari ku tabbatar cewa Imam Hassan al-Askari yana da ɗa.
Na'am. Yana da maɗa. Na'am.
So idan muka tabbatar yana da ɗa, sai mu zo mu tabbatar cewa wannan ɗan da gaske shi ne wannan mahadin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bishara ko ba shi ba ne.
Sifofin. Na'am. Na'am. Allahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Idan shi ne, ya aka ya rayu irin wannan tsawon rayuwa ɗin?
Na'am.
Wannan sai da kuma sauran bahasoshin da za mu zo.
Suke da alaƙa da shi.
Saboda haka ɗan uwan da yake cewa har yanzu ban tabbatar ba, ya yi haƙuri ya jira, inna Allaha ma'as sabirin.
Na'am. Na'am. Ma'asabiri. Na'am. Watan shi gaggawa ya yi.
Ya yi haƙuri, in na gama darasin ban tabbatar ba, sai ya ce Judi baka tabbatar ba.
Na'am.
Amma yanzu ai ban gama ba.
Na'am. Na'am, ko da gashi ma mu farkon bahasi ne ma muke.
Yawwa, farko muke, muna so mu tabbatar da gaske Imam Hassan al-Askari yana da ɗa ko baya da ɗa.
Farkon bahasi ne. Na'am. Askari ko baya da shi. Na'am.
Idan muka tabbatar yana da ɗa mai suna Muhammad kuma al-Mahadi, sannan bahasi ya zo cewa wannan Muhammadu Mahadi ɗin shine wannan mahadin da manzon Allah ya bishara ko ba shi ba ne.
Na'am. Ko ba shi ba ne. Na'am.
So wannan shine asasin abin da ya sa muka kawo hadisin Sakalaini, saboda ya zama muna muƙaddima da cewa lazimi ne ya zama akwai wani tsatson manzon Allah da za a yi riko da shi kuma ya cika sifofin Alƙur'ani, ko kuma ya zama sifofin Alƙur'ani ya siffanta da su.
Athaqalain. Na'am. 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 Da suwa. Na'am.
Illa kawai a bisa ɗabi'a, musamman da ya zama mun yi magana Ahlul Baiti, Ahlul Baiti, Ahlul Bait, dole bahasi zai taso akan su wane ne waɗannan Ahlul Baiti ɗin.
Alaihim salam. Na'am. Tunda an ce mahadin shi ma yana cikin ahlul baiti.
Abin da ya sa ban yi bahasi akan Ahlul Baiti ba dalili ne guda biyu, Malam Mustapha.
Na'am. Na'am.
Imam Mahdi alaihi salam, ba wani malami da yake shakka cewa Imam Mahdi alaihi salam yana cikin Ahlul Baiti.
Salam.
So kowace irin ma'ana mutum ya ba kalma Ahlul Baiti, ba wani iskaliya, lazimi ne ya yarda Mahadi yana daga cikin Ahlul Baiti, musamman da ya zama alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya kira shi da wannan kalma ɗin.
Na'am. Na'am. Yana cikin ahlul baiti. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan cikin dalili na farko. Dalili na biyu, malamai da suka yi bahasoshi a wannan tasha ɗin mai albarka, musamman Shek Darul Hikima, Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kwanansa, ya yi bahasi kammalalle cikakke akan ma'anar Ahlul Baiti alaihi salam.
Na'am. Na'am. Ahlul baiti alaihim salam. Na'am.
Su wanda in ya zama cewa ni ma na zo na sake yin wannan bahasin, zai zama cewa maimaici ne.
Kaman maimaita.
Amma sakamakon cewa tambayoyi sun yi yawa, babu laifi mu shiga wata zawiya, mu shiga ta wani ƙofa da zai dace da bahasin hadisin Sakalaini.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine mu zo mu yi tambaya, menene ma'anar Ahlul Baiti a hadisin Sakalaini?
Na'am.
Saboda haka yan uwa masu kallon mu, yanzu ni maganar ahlul baitin da zan yi tana da alaka da ma'anar Ahlul Baiti ne a hadisin Sakalaini.
Na'am. Athaqalaini. Tunda manzo Allah ya ce wa itrati ahla baiti.
Ahlul Baiti.
Na'am.
Idan muka zo muka yi la'akari da kalmar Ahlul Baiti a duka abin da ya shafi manzuma da abubuwan da suka gangaro mana na addini, za mu iya cewa da kuma luga da harshen Larabci, za mu iya cewa Ahlul Baiti alaihimussalam, ko kuma mu ce kalmar Ahlul Baiti tana ɗaukar ma'anoni guda uku.
Na'am. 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 Na'am.
In aka ce Ahlul Baiti, zai iya ɗaukar ma'anar mutanen gida.
Na'am. Na'am.
Wato muka kaddara ga wani gida da an gina shi da bulo, yana da rufi, yana da menene, mutanen da suke wannan gidan za a iya kiransu da Ahlul Baiti din wannan gida din.
Na'am.
Wannan yasa za ka ji cewa Malam Bahaushe yakan cewa wani a gaida gida. Wato yana nufin menene?
Na'am. Ya mutanen gida.
Mutanen gida.
Na'am.
So idan ya zama Ahlul Baiti da wannan ma'anar ne, babu shakka, babu shubha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna cikin Ahlul Baiti.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Wato in ya kasance da wannan ma'ana.
Cewa ana maganar mazauna gida. Kaga mazauna gida ya haɗe da mai gida, Ya haɗa da matan gidan, ya haɗa da 'ya'yan gidan, ya haɗa da waɗanda aka riƙa a gidan, ya haɗa da mahaifiyar shi da mahaifin shi, matuƙar suna zaune a cikin gidan, duka za a kira su da Ahlul Baiti.
Na'am, da wannan ma'ana. Na'am. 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 Matuƙar suna cikin gidan. Na'am. Ahlul Bait. Na'am.
Idan wannan ne, ba shakka ba shubha matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ahlul Baiti ne da wannan ma'ana ɗin.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Ma'ana ta biyu shine mutanen da aka hana, aka haramta macin sadaka.
Mhm. Zakka. Na'am, sadaka. Na'am.
Wanda za ka ga an ce alu Aqilu, alu Abbasu, alu Ja'far ila akhiril qa'ima.
Na'am. Na'am.
Wannan sai mu ce wannan kalma Ahlul Baiti a nan tana maganar mutanen da aka haramta macin sadaka.
Sadaka. Na'am.
Akwai wata ma'ana da kalma Ahlul Baiti take ɗauke da shi, shine wanda ya zama lazimi a yi riko da shi.
Na'am. Na'am.
Wannan ya sa muka ce karma Ahlul Baiti a hadisin Sakalaini tana ma istilahi ne,
Na'am. Na'am, ba tana da waɗancan ma'ana biyu ba ne,
ba tana da ma'anar mazauna gida ba ne, ba kuma tana da ma'anar waɗanda aka haramta ma cin zakka ba ko cin sadaka ba, waɗanda aka haramta ma cin sadaka ba.
ko kuma waɗanda aka haramta ma cin sadaka. Na'am. Na'am.
Lala, wasu mutane ne na musamman, tsatso ne na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma ba da ma'anar wai cewa duk mutumin da yake cikin gida ba, ba da ma'anar kuma cewa duk mutumin da aka haramta ma cin sadaka ba.
Na'am. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Na'am. Mhm.
Waɗannan wasu mutane ne da suna da sifofin la tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum.
Fa innahum a'lam. Mhm.
A lokacin da manzon Allah ya ce na bar muku nauyaya guda biyu, ya ce na bar muku khalifofi guda biyu, na bar muku abin da in kuka yi riko da shi ba za ku taɓa ɓacewa ba.
Na'am. Mhm. Na'am.
Iyalan gidana kamar jirgin Annabi Nuhu ne.
Na'am.
Manzon Allah ba yana maganar ma'ana ta farko ba ce, ba kuma ma'ana ta biyu ba ce, yana magana akan ma'ana ta uku ne.
Ba ma'ana kuma ta biyu ba. Na'am.
Shi yasa a wasu hadisan manzon Allah ya ce la tu'allimuhum, kada ku ilman, kada ku ƙoƙari ku sanar da su.
Na'am. Fa innahum. Na'am.
Me yasa? Saboda sun fi ku ilimi.
Na'am.
Wannan yake nuna ma manzon Allah ba yana magana wai mazauna gidan shi ba ne da ya haɗa kowa da kowa ba.
Na'am, ba kowa da kowa ba ne.
La la la.
Na'am.
Wa kazalika ba yana magana waɗanda aka haramta ma cin sadaka ba ne, saboda ba duk wanda aka haramta ma cin sadaka ba ne wai ya zama ya fi kowa ilimi a cikin al'umma ba.
Na'am. Ilimi a zamani. Na'am.
Wannan yake nuna cewa Ahlul Baiti a cikin hadisin Saƙalaini baya da wani alaƙa da dangantaka da matan manzon Allah.
Na'am. Na'am.
Illa kawai wala Allah abin da ya kawo wannan saboda kalmar Ahlul Baiti tana ɗaukar ma'ana uku.
Na'am, sai zamanto mutane sun rajjaha wancan ma'anan.
Bari in ba da misali da Hausa.
Mhm.
A misali a Hausa za mu na ce kura.
Na'am.
Wannan kalmar kura tana da ma'anoni masu yawa.
Sosai.
Ba zai yiwu a lokacin da na ce kura ba a ce duk ma'anar da kura take ɗauka lazimi ne ya zama ita nake nufi. Akwai buƙatar a kalli gaban maganata da bayan maganata saboda a fahimci wace kura nake magana.
Na'am. Da bayanta. Na'am. Wace kura kuke nuhi? Na'am.
Kaga muka ce kura, akwai kura ta ɗaukar kaya.
Na'am.
Akwai kura ta dabba da take rayuwa a daji.
Wadda take cin dabbobi. Na'am.
Akwai kura mayan ƙarfe.
Eh, wannan dinamo mai kama ƙarfe.
Yawwa, kaga maganatis.
Na'am.
Akwai kura ta ɗauka guga in guga ta faɗa. Sai na zo ina magana akan kura.
Yawwa. Na'am.
Ya kamata kafin a ce ina nufin ɗaya daga cikin waɗannan kurayen, a kalli farkon maganata da gaban maganata saboda a gano wace kura nake nufi.
Adiba menene ƙarina? Na'am. Tabbas.
Kuskure ne a lokacin da na ce kura sai a ɗauki wannan kalmar kura ɗin a ɗabbaƙa ma kura ta daji, a ɗabbaƙa ma kura mayan ƙarfe maganaɗisu, a ɗabbaƙa ma kura ta ɗaukar kaya, a ɗabbaƙa ma kura mai ɗaukar guga, saboda ba zai yiwu ba ya zama duka.
Mhm. Na'am. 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 Bai ɗoka duka.
Wannan mushkilar da aka samu shine da aka zo magana Ahlul Baiti, ya kamata masu kallon mu su lura kalmar Ahlul Baiti ba ma'ana ɗaya take da shi ba.
Na'am. Mhm. Na'am.
Da manzon Allah ya ce inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati ahla baiti, wace ma'ana manzon Allah yake nufi?
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana maganar mazauna gidan shi da ya haɗa har da matan shi, ko yana maganar waɗanda aka haramta ma cin sadaka, ko kuma yana maganar wasu mutane ne na musamman?
Na'am. Na'am. Mhm.
Mu abin da muke da'awa, kuma duk wani malami mai karɓa sunan karatu matuƙar yana bincike sai ya faɗi wannan abin da na faɗi yanzu.
Na'am. Na'am.
Cewa Ahlul Baiti a hadisin Saƙalaini da Ahlul Baiti a maganar cewa iyalan gidana kamar jirgin Annabi Nuhu ne, manzon Allah yana maganar akan ma'ana ta uku ce.
Na'am. Na'am ba.
Ba yana magana akan matan shi ba, matan shi asasan ba sa cikin wannan lissafin.
Na'am.
Ba yana magana kuma duk mutanen da aka hana ma aka haramta ma cin sadaka ba.
Na'am.
Lalala, yana maganar kashi na uku ne, su ne waɗanda yake cewa la tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum.
Allimuhum fa innahum. Na'am.
Wala Allah wani ya ce Malam Judi da'awa kai.
Na'am.
Ce la mushkila, da'awa ce da zan tabbatar.
Na'am.
Tashin farko shi yasa tun a farkon wannan bahasi ɗin na faɗi cewa yana da buƙatar mu girmama hankalinmu, mu girmama karatunmu.
Hankali, na'am. Na'am.
Wannan me yasa na faɗi? Saboda abubuwan suna da buƙatar a yi lissafi, a yi tunani, a sa hankali, a tantance.
A sa kuma hankali, na'am. Na'am.
Wa illa da an bi abubuwan da na faɗi daga farkon wannan darasin har zuwa yanzu, da ma'anar ahlul baitin da nake magana a kai ta bayyana a fili.
Da bai buƙata a gama, na'am.
Baya da buƙatar kawo matan annabi a ciki, baya da buƙatar a ce me yasa kuka keɓance Ahlul Baiti da jinin Imam Husaini alaihi salam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kalla, mu ba mu muka keɓance su ba. Wani abu ne da ya auku, haƙiƙa ce da waƙi'iyya ce, haka ya auku.
Na'am.
Ba wani abu ne da wani mutum ya zo ya ce na keɓance su ba. Balantana a ce me yasa ka keɓance. Lala, wannan wani abu ne da yake haƙiƙatan waƙi'ul ardi, in ka kalle shi zaka ga haka ne.
Na'am. Na'am.
Amma tashin farko, hadisan da muka kawo akan hadisin Saƙalaini, mun kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya bar nauyaya guda biyu.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Kuma mun faɗi abin da yasa ya kira su da nauyaya, saboda riko da su yana da wahala.
Na'am. Yana da wahala sosai.
Sannan ya yi bayanin cewa ba za su taɓa rabuwa ba.
Na'am.
Kuma ya ce al'umma su yi la'akari su kula sosai ya za su wakilce shi a cikinsu. Wannan siga ta farko da muka kawo.
Na'am.
Siga ta biyu muka kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira su da khalifofi.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Siga ta uku muka kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai wadatu da ya kira su da khalifofi ba, yake cewa menene khalifofi ne min ba'adi, a bayana.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Siga ta huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce in an yi riko da su ba za a taɓa ɓacewa ba.
Na'am. Na'am.
Kaga waɗannan mutu ahlul baitin da manzon Allah yake magana, yana maganar cewa duk mutumin da ya riƙe su ya tabbata ba zai taɓa tashi akan hanya ba.
Na'am. Su, na'am. Na'am.
Saboda haka in muna so mu ce wannan ahlul baitin da manzon Allah yake nufi masalan matan annabi ne, ko ya haɗa har da matan annabi, akwai buƙatar mu tabbatar cewa in muka yi riko da matan annabi ba za mu taɓa bacewa ba.
Na'am. Ya zamanto dukkan su ma'asumai ne.
Ko ba su zama ma'asumai ba, la aƙalla ba wata da za ta zo da wani abu a cikinsu wanda ya saba ma shari'a.
Na'am. Abu wanda yake, na'am. Na'am.
A lokacin da muka tarar da cewa matan annabi sun yi wasu ayyuka da suka saba ma shari'a, za mu ce kada manzon Allah ba su yake nufi ba.
Na'am. Ba su yake nuhi ba, na'am.
Wa illa bayan da za a yi manzon Allah ya ce mu riƙe mutumin da zai iya tashi akan shari'a, kuma ya ba mu garantin cewa muna akan tafarki.
Na'am. Saboda idan mu muka aikata ba mu da laihi. Na'am.
Wannan ba wani mai hankalin da zai zo ya ce manzan Allah da yake ma yantiqu anil hawa ne, ya ce wai ka riƙe mutumin da zai iya tashi akan shari'a, ya ce kuma wai in ka riƙe shi wai ka tabbata kana akan siratal mustaqim.
Anil hawa. Na'am. Na'am.
Lazimi ne ya zama wannan mutumin da manzan Allah yake faɗi bayan da za a yi ya tashi akan tafarkin manzan Allah.
Na'am. Na'am.
Bayan da za a yi, wa illa ba hikima manzan Allah ya ce in kun riƙe shi ba za ku taɓa ɓacewa ba, alhali zai iya yiwuwa ya faɗa hanyar da ba ita ce ta addini ba.
Na'am. Na'am.
Muka zo siga ta gaba, manzan Allah ya ce in an riƙe wannan abin, can a sigar da ta gabata ya ce tamassuki, siga ta gaba ya ce al'akhazu, in an riƙe da shi ba za a taɓa ɓacewa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan su ne sigogin hadisin da muka karanta. Yanzu babu laifi mu zo mu ɗabbaƙa shi akan waɗannan abu Ahlul Baiti ɗin, ma'anonin ahlul baitin guda.
Ma'ana ukun ɗin na Ahlul Bait kenan. Na'am.
Tashin farko, 'yan uwa masu kallon mu, idan muka yi la'akari da wannan hadisin, akwai dalilai a cikin shi masu nuna cewa wannan hadisin baya da wani alaƙa da matan manzon Allah sallallahu alaihi wa wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Kalma ta farko, Shine kalma al'itira.
Na'am.
Manzon Allah ya ce tsatsona.
Na'am.
Ahlul baitin da zai ɗauki ma'anar da zai hada da matan annabi shine ahlul baiti da ma'anar mazauna gida.
Na'am.
Wato duk mutumin da yake cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sunan shi ahlul baiti.
Na'am.
Amma kalma itira ba ta ɗaukar wannan ma'anar.
Na'am.
Ba wani wanda yake cewa wai duk mutumin da yake zaune a gidan mutum wai sunan shi tsatsan wannan mutumin.
Gida yana tsatson. Na'am.
Wannan kalmar itira ba ta ɗaukar wannan.
Na'am.
Wannan kuma ba wai 'yan shi'a suka ƙirƙire shi ba.
Na'am.
Malaman sunna ma sun faɗi cewa wannan hadisin baya da alaƙa da matan manzon Allah.
Na'am. Matan manzo Allah. Na'am.
Tare da cewa in aka zo bahasin inna ma yuridu Allah, kamar Allama Alusi ya dage akan cewa matan annabi suna ciki.
Na'am. Suna ciki, duk da kuma waɗansu sun ce babu su ciki.
Ya ce ya dage akan suna ciki, amma da ya zo wannan hadisin ya ce lalle in za mu girmama hankalinmu, mu kalli zantukan manzon Allah, za mu samu yaƙinin cewa wannan hadisin na sakalaini bai da wani alaka da matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am. To ya warware wancan maganar shi kenan.
Lala, saboda kalmar ahlul baiti ba ma'ana ɗaya take da shi ba.
Na'am.
Kalmar ahlul baitin da zai hada da mata mazauna gida.
Mazauna gida, na'am.
Manzon Allah shi kuma a nan ba mazauna gida yake magana ba. Shi yasa ya kawo itira, tsatsona.
Na'am.
Saboda mutane su fahimci cewa lallai ba mazauna gida yake magana ba.
Na'am.
Wala Allah wani ya ce a ina Allama Alusi ya faɗi wannan, a haska muna ibarar shi. Gashi nan da bulan rubutu. Ya ce wa anta ta'alam anna zahira ma sahha min qawlihi sallallahu alaihi wa sallam inni tarikun fikum khalifataini wa fi riwayatin thaqalaini kitab Allah hablum mamdudun ma bayna as-sama'i wal ard wa itrati ahla baiti wa innahuma lam yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd yaqtadi anna an-nisaa al-mutahharat غير داخلات في أهل البيت الذين هم أحد الثقلين لأن عترة الرجل كما في الصحاح نسله.
Na'am. Na'am. Wa alihi wa sallam. Na'am. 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 Na'am.
Al'allama al'alusi wanda yake malamin sunna ne ya ce wa anta ta'alam, lalle kai ka sani anna zahira, zahirin abin da ya inganta daga zancen manzan Allah cewa na bari a cikin ku khalifofi guda biyu.
Na'am. Na'am. Mhm.
A wata riwaya ya ce thaqalaini, nauyaya biyu, littafin Allah igiya ce miƙaƙƙa daga sama zuwa ƙasa, wa itrati, da tsatsona, ahla baiti, iyalan gidana, wa innahuma, cewa hakika su biyu ba za su taɓa rabuwa ba har su tarar da ni a bakin ƙorama.
Na'am. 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 Baiti, na'am.
Ya ce zakirin wannan maganar ta manzon Allah yaqtadi, yana hukunta annan nisa'a, matan manzan Allah al-mutahharat, masu tsarki, yana so ya ce masu yana daga cikin menene inna ma yuridullah.
Na'am. Mhm. Na'am. Na yuridullah.
Ya ce al-mutahharat, masu tsarki, ghairu dakhilatin fi ahlil baiti, ba sa daga cikin waɗannan ahlul baitin da manzan Allah yake magana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Waɗanne ahlul baiti? Ya ce allazina hum ahadu thaqalaini, waɗanda su ne ɗayan thaqalaini ɗin da manzan Allah ya bari.
Na'am. Mhm.
Me yasa Allama Alusi ya ce la'anna itratar rajul, saboda tsatson mutum, itira ɗin mutum, kamar yadda ya zo a siha, nasluhu, yana nufin tsatson shi.
Na'am. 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 Na'am.
Matar mutum kuma ba tsatson shi ba ce, yan uwa masu kallon mu.
Na'am.
Wannan malamin sunna ne.
Mhm.
Hadisin sakalai ne muke magana, ba muna bahasi akan inna ma yuridullahu ba ne, bare ka ce muna siyaki yana nuna wa lala wannan ka jira wanda ya zo bahasi akai kai miki wannan iskalin.
Na'am. Iskali, na'am.
Amma mu muna maganan hadisin sakalai ne da manzon Allah ya ce ya bar itirati da ahli baiti ɗin shi.
Na'am. Na'am.
Wannan malami na farko a ina ya faɗi wannan magana ɗin? Al'allama Alusi Mahmud Abul Fadl, Ruhul Ma'ani, za a haska muna sunan littafin fi tafsirul Qur'an al-Azim wa Sab'ul Mathani, bugun Beirut ne, bugun Beirut ne, bugun Daru Ihya Turath al-Arabi, juz'i na 11, shafi na 197.
Na'am. Kasantuwar ba zai yi na'am. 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 Na'am.
A gurguje Malam Mustapha, ko a nan kawai muka tsaya bisa la'akari da kalmar tsatso, Za mu samu yaƙinin cewa lallai manzan Allah ba yana maganar matan shi ba ne.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan kalmar itrati, manzan Allah amfani da ita ya fitar da matan shi a ciki.
Itrati. Na'am.
Saboda haka ko da kuwa akwai aya ta kai 1000 masu cewa matan manzan Allah ahlul baiti ne, yan uwa masu kallon mu, ba ko ina kalmar ahlul baiti ta zo take nuna mazauna gida ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kalmar ahlul baiti tana da ma'anoni guda uku.
Da ma'anoni. Na'am.
Wannan hadisin, kalma itirati, tsatsona, tana nuna manzan Allah ba mazauna gida yake magana kawai ba.
Na'am. Na'am.
Yana magana 'ya'yan gidan shi, amma da sharaɗi su zama tsatson shi ne.
Tsatso ne. Na'am.
Ƙarina ta biyu mai nuna cewa wannan hadisin nesa ko a kusa bai da wani alaƙa da matan manzan Allah shine manzan Allah ya ba mu garantin muka riƙe su
Mhm. Na'am. Lam yaftariqa.
ba za mu taɓa ɓacewa ba.
Na'am.
Shine manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu garantin cewa ba za su taɓa rabuwa da Alƙur'ani ba, wato ba za su taɓa wani aiki da ya saba ma addini ba.
Alaihi wasallam. Na'am. Mhm. Na'am.
Sai mu zo mu tambaya dan Allah dan Annabi, tare da girmama hankulanmu da iliminmu, matan manzan Allah duk abin da suka yi a rayuwarsu ya dace da Alƙur'ani, ya dace da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko bai dace ba?
Na'am. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam.
Idan ya dace, wala Allah wani ya ce zai iya yiwuwa har da su.
Na'am.
Amma lokacin da muka tarar da cewa la, wani lokaci ko da ba da gangan ba, ko da Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, amma sun taɓa wani aiki da ya tashi akan turba ko ba su taɓa ba.
Na'am. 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 Mhm.
Wala Allah, tare da dukan girmamawa, masu kallon mu su yi haƙuri, ba don tambaya ba da ban shiga wannan bahasi ɗin ba.
Da ba mu shiga wannan. Na'am.
In ka tambaya ka ce a matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wacce ce daga cikin iyayen mumine tafi kowa daraja da muƙami a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu shakka ba shubha, salafiya, wahabiya, izala, tsakanin baka biyu za su ce ma Nana Aisha.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Aisha. Na'am.
La mushkila.
Mhm.
Bari mu ɗauki Nana Aisha, uwar muminai Aisha, a matsayin misali.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan abin da zan faɗi, zan koma in tambayi malaman salafiya ku gaya muna. Sai ya zama idan zagi ne, suwa suka yi zagin?
Na'am. Na'am.
Malaman salafiya.
Mhm.
Idan cin mutunci ne, suwa suka yi cin mutuncin? Malaman salafiya.
Maluman salafi.
Idan kafirci ne, suwa ne kafirai?
Na'am. Malam.
Malaman salafiya. Ko menene ka ɗabbaka musu shi. Ni kawai yanzu zan naƙalto abin da malaman salafiyan suka faɗi a kan cewa duk ayyukan Nana Aisha daidai ne ko ba daidai ba ne.
Abin da suka ce. Na'am. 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 To akar makalla, kafin ku naƙalto, insha Allah muna so mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo insha Allahu sai a naƙalto mana.
To insha Allah malam.
To masha Allahu, masu kallon mu, kun dai ji yadda karatun mu yake gudana yau tare da malam, fatan ana amfanuwa da karatun. Insha Allahu kamar yadda aka saba sai a dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai a kasance tare da mu.
Allahu akbar mabuɗin waƙata, duka yabo da godiya dukanta, suna ga wanda ya ƙaga halittata, abin nufina ilahu abin bauta, abin bauta.